وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, ina taya 'yan uwana murna da zagayowar wannan babbar rana ta tunawa da shahidanmu, gwarazanmu, wadda ta samo tasiri ne daga shahadar Imam Musa Kazim, wanda mun san cewa Imam Musa Kazim, imami na bakwai daga cikin jerin imaman shari'a, ya yi shahada ranar 25 ga watan Rajab. So ana koyi ne, su malam sun sa wannan rana ta shuhada'u ta kasance daidai da ranar haihuwar Imam Musa Kazim, ranar shahada Imam Musa Kazim. To, kamar yadda muka sani dai, watan samun shahidi a gida ba ƙaramin martaba ba ce. Wannan tamsiliyoyi da aka yi da waƙoƙin nan da aka yi, da ma su kaɗai muka ji muka tashi, to alhamdulillah, saboda sun isar da saƙo sosai. Wasu abubuwa ma da na so in faɗa, sai na ga ba ma amfani in faɗa, saboda tamsiliya da waƙoƙin duk sun faɗa abubuwan da nake son in faɗa. Kamar yadda nake cewa, shi shahidi ya samu wata martaba ce, wata ɗaukaka da Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi matsayin shahada. So kuma ba ƙaramin shahada shahidanmu ita ce ta ƙara ƙarfafa wannan harka da muke ciki da ma al'ummar da muke cikin ta yanzu. Jina na 'yan uwanmu da aka zubar, to sun ceci wannan al'umma da muke ciki, kuma mu sun tsayar da mu akan wannan gwagwarmaya, wanda su malam sun sha gaya mana cewa watan shahada, duk wanda ya yi ƙoƙari ya samu wannan matsayi, to ba shi kaɗai ya samu ba, hatta mutanensa, 'yan uwansa, da dangin uwa da dangin uba, kowa zai samu albarkacin wannan shahadar da ya samu. So kuma kamar yadda muka ga an yi tamsiliya a nan, dama yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi, wato mu taimaka ma, ko da yake ba taimakon su muke ba, taimakon kanmu muke yi. Iyalan shahidai, mukan taimaka ma kanmu ne ta ba su abubuwan da suka cancanta daga wajenmu, misali kamar abincin da za su ci, lafiyarsu, karatun 'ya'yan shahidai, da kulawa da iyayen shahidai, da kuma wasu abubuwa waɗanda suka shafe su. Amma ina son in ba iyalan shahidai haƙuri cewa gaskiya mun kasa. Abin da ya kamata a ce mun yi musu, watan ya kamata a ce kyautatawar a kulawar da za mu yi da musu ta kai ga yaron da ma yake ya raye zai yi tunanin, zai yi fatan ma mahaifinsa ya shahada saboda gatan da za mu ba ɗan shahidi. Amma muna ba su haƙuri, yanayin ƙasa da muke ciki ya sa abubuwa sun kasa. Sannan kuma ina son in kira ga 'yan uwa, musamman a wannan lokaci da muke ciki, wanda tattalin arzikin Najeriya mun gani yadda komai ya lalace. Wanda ma yake da uba ya ya ƙarasa, balantana a ce wanda mahaifinsa ya yi shahada. Wannan aiki ne wanda ya ɗoru a kanmu. Duka duka kuɗin nan da muke biya 1,200 ne. Kamar yadda ɗazu muke magana, nake cewa dubu yanzu tiyar masara abin da ake saida ta 1,400. Kun ga kenan kuɗin da kake biya na shekara, ko tiyar masara ma ba zai saya ba, ko tiyar masara ba zai sai ma gidan wani iyalin shahidi ba. Saboda haka yana da kyau wato mu yi tunani, wannan 1,200 kafin kilan canji ya zo, kilan a samu ƙari, to ya kamata mu da kanmu mu yi tunani. Mu fa mukan ci mu ƙoshi, amma gidan shahidi fa, muna tuna cewa ya kamata wato kowane wata akwai gidan shahidin da za mu ɗan ƙulla ko da tiya 2 ne na shinkafa mu kai musu, ko kuma wani abu na masarufi wanda zai rage musu wani raɗaɗin rayuwa. Ya kamata a ce watan 'yan uwan da suke cikinmu, waɗanda suke da hali, duk da cewa akwai wasu ɗaiɗaikun 'yan uwa, ba wai zan faɗi sunayensu ba, akwai waɗanda watan sukan taimaka mana sosai idan abu ya cije, misali biyan kuɗin makaranta. Waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da su malam suke ƙarfafa mu. Kuɗin makarantar 'ya'yan shahidai, 'ya'yan shahidi, ɗan shahidi ya yi karatu har ƙarshen karatu. To wani lokaci sai kaga tam ya kama, Ba mu da kuɗin da za mu biya. Ɗan kuɗin da ake tarawa na haƙƙin shuhada bai taka kara ya karya ba. Da shi za a biya kuɗin makaranta, da shi za a yi musu tufafi in ya samu, da shi za a irin dai abubuwa da yawa akan 1,200. To ya kamata a ce mu mu yi karatu ta natsu kafin ma a ce mu ƙara kuɗin, ko mu ma da kanmu mu ji ya kamata a ce mun ƙara. To alhamdulillahi, duk da wannan kokawan da nake yi, amma kuma akwai wurin da 'yan uwa gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. Wannan karon wajen biyan haƙƙin shuhada ɗin nan, gaskiya matasa sun yi ƙoƙari sosan gaske. Da akan ce matasa da mata su ne ba sa ƙoƙari. To wannan karon kan matasa ni na sani, saboda akwai groups groups da WhatsApp da suka buɗe kuma ina ciki. To nakan ga ana ta yi, kuma nakan ga alert ɗin matasa, za ka ga 1,200 ya biya na shekara. Akwai ma wani matashi da ya ce min shi zai biya kuɗin shekarunsa da ya yi a rayuwa. Ka gane? Kuma ya biya. Duk sai da ya ƙirga 1,200 ɗin nan har so 30, sai gashi ya turo da kuɗin. Na ce da ma a ce duk haka muke yi. Mu masu tsofaffi nan sai mu ƙirga, mu da ma ba cikin gwagwarmaya aka haife mu, daga baya muka yi haye. Balantana waɗanda aka haifa cikin harkar nan. So kuma daga cikin abubuwan da muka samu na ba a wannan karon, akwai kai 'ya'yan shahidai ƙasar waje su yi karatu. Wannan karon mun samu wajen mutum 20 da wani abu 'ya'yan shahidai. Wasu mutum 10 sun tafi, yanzu 10 suna jira nan da 'yan kwanaki, ko kuma in ce bai wuce wata ɗaya ba su ma za su tafi. Abin da muka so mu yi tuntuni kenan, wato duk abin da wani mai uba zai yi, to shi ma ɗan shahidi kamar yana da uban, za mu yi ƙoƙari mu matsaya masa a matsayin mahaifinsa. So abin da nake ƙara kira ga 'yan uwa, taimakon da muke so daga gare su, su yi ƙoƙari iya ƙoƙari. Mutum ya ji cewa wannan hakki ne fa a kansa, bayan ya sauke hakkin kuma ya ƙara akan hakkin da ya saukar. Sai kuma abu na ƙarshe da nake so in ce, akwai sabon tsarin biyan haƙƙin shuhada da muka fito da shi. Ko in ce da muka fito da abu biyu ne dai. Na farko dama akwai account number wanda dama takan zagaya cikin 'yan uwa, ba number ɗaya ba ne. Akwai ta Zenith Bank, akwai UBA da kuma First Bank, su ne suke yawo. To yanzu za mu ci gaba da wannan. Duk wanda yake so zai biya, yana kwance a cikin ɗaki, zai ce kawai mu tura mishi account number. In ma yana da ita sai ya saving ɗinta. Duk lokacin da ka samu wata garaɓasa sai ka jefa, ko da 500 ne ka jefa, a haka a haka sai ka ga ka sa kuɗi da yawa. An gane ko? Sai kuma akwai wata na'ura da muka fito da ita, tana nan ana ya ko wani zai zo da ita cikin waɗanda suke yawo da na'uran. Na san duk shigo nan ya ga na'uran, za ka ba da sunan, za a rubuta kuɗin da ka ba da, za a fito maka da wata takarda kamar POS. An ga za mu ga kuma ita wannan abin da kuke gani, muna controlling ɗin shi. Yanzu zaman da muka yi ɗazu da muka duba, an tara wajen 120,000 da wani abu. Yanzu ban san ko nawa ya kai ba dai. An gane, kowa yana ba da gwargwadon abin da yake da shi. So kuma a takardar lokacin da duka ba da takardar idan ta fito kamar POS ne, idan ka je ka ba da kuɗinka, ai za a baka wata takarda ko? To ka tabbata duk wanda ka ba kuɗinka yayi printing ɗinta, za a yi printing ɗin takardar a baka. Masu abin nan printer ɗin nan, wani ya zo kusa da ni nan da Allah, don wayanda ba su sani ba su san da ita. So za a fito da sunan wanda ya karɓi kuɗin da sunan kai da ka ba da kuɗin. An gane? Mu kuma muna can wuri ɗaya muna monitoring ɗin. Misali idan wani a ce Muhammad sunan shi ko ya anshi, yawa, misali a ce Muhammad ya anshi 50,000 ko, to shikenan sai mu duba a ciki zai nuna mana ga ya karɓi 50,000. Yanzu muna jiran Muhammad ya ba mu 50,000. Idan ya ba mu 45,000, mun san cewa saura nawa? Saura 5,000. Yawwa, Muhammad, bismillah. Muhammad zai nuna muku yanda. Yanzu akwai wanda zai biya a nan? To shikenan, zai yi bayani. Zai yi bayani. Kuna da shi ko? To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan sabon system, kamar yadda su malama suka yi bayani, na biyan haƙƙin shuhada ne. So muna fatan shi zai replacing rasidi wannan wanda ake badawa na gargajiya haka. So zamani ne ya zo da ci gaba. Yanzu za ka iya biya online. Wannan application ɗin da ke hannun wannan bawan Allah da zan biya gare shi is automatic. Duk yanda na biya ko nawa na biya, ya yi printing min receipt, to in Allah ya yarda ana sa ran kuɗin sun isa inda ake da buƙata. Yanzu ina son zan biya na wata 5, haƙƙin shuhada na na wata 5. Zai zama ₦500 kenan. To malam.
Assalamu alaikum. Insha Allah. Ok, to insha Allah. Malam, na wata nawa za a biya?
Na wata 5 zan biya in Allah ya yarda.
Ok, to insha Allah. Me sunan?
Sunana Muhammad Abdullahi.
Na wata 5 ka ce?
Eh, wata 5 in Allah ya. To, masha Allah, ga rasidi na ya bani, ga kuɗi na bashi. So wannan ya nuna cewa na biya haƙƙin shuhada dina. Yayin da receipt ɗin nan ya fito, to muna sa ran kuɗi sun riga sun shiga account. Akwai wanda suke monitoring su ga nawa ne ya karɓa. Yanzu zuwa yanzu akwai application ɗin da ke monitoring abin da wannan bawan Allah ya karɓa tun daga ranar da, ko in ce tun daga lokacin da aka fara wannan program ɗin. So yanzu fitar rasidin shine tabbacin na biya haƙƙin shuhada. Ba zan ce wai ba zan karɓi receipt ba ko ba ni da abin da zan yi da shi. Ma damar rasidin bai fito daga cikin wannan printer ba, to ba ma sa ran kuɗin sun shiga kenan. Amma in dai rasidin ya fita daga cikin wannan printer ɗin da ke hannun shi, to muna da tabbacin cewa kuɗi sun isa, insha Allah. So ya zuwa yanzu duk wani ɗan uwa da zai biya haƙƙin shuhada cash, zai biya through wannan system ɗin ne. In ya biya, ya tabbatar ya anshi rasidi. Ansar rasidin shine ka kare haƙƙin shuhadanka ya isa inda ake buƙata ya isa. Shi kuma ɓangaren shi akwai yanda za a bi a karɓa adadin da aka karɓa gare. Sannan akwai takarda da muka yi printing account number na mu'assasa. Na'am, akwai account takarda da muka yi printing account numbers, za a yi circulating din shi cikin 'yan uwa, sai ya zama kowa ya karɓa. So samu ne kowa ya biya through account. Kaga ba bukatan wa'innan abubuwan. Da a ce kowa zai yi ƙoƙari ya ringa biya directly, ko da ba ka da waya da za ka iya transfer, ba za ka rasa mai POS kusa da kai da za ka je ka bashi wannan account number na mu'assasa, ka tabbatar ya maka printing, ya baka rasidin. So insha Allah wannan da yake nan. Kuma kamar yadda Umma take magana cewa a zuwa ɗazu suna da labarin an samu wajen 100,000 da wani abu. Lallai yanzu kuɗin da ke hannunmu ya fi kwata miliyan in Allah ya yarda. So muna fata 'yan uwa za su ba da haɗin kai a wannan sabon tsarin, ya zama mun zamanantar da abubuwan gaba ɗaya. Za mu ga yanzu ko a tasha, 'yan union ɗin suna karɓan tax ɗinsu, ba rasidi suke karɓa ba, suna printing irin wayannan abubuwa na ci gaba ne. So insha Allah kuma ana sa ran mu da za mu kawo gyara a ga canji daga gare mu. Ya kamata ya zama mun yi upgrading daga tsohon system da muke da shi, insha Allah.
Kuma da waya na na yi, ba buƙatar receipt?
A wannan ai receipt is your personal consumption. In dai kai ka riga ka tura account ɗin, shikenan, buƙata ta biya. In dai ka tabbatar account ɗin mu'assasa ka biya. Amma in dai ka ba wani agent kuɗi ne, to ka tabbatar ya yi print wannan 'yar takarda ya ba. So wannan kenan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah Muhammad, Allah saka da alheri. Dama kun san kamar yadda ya ce tsoho na gargajiya, yanzu kun ga 'ya'yanmu sun taso, ko baka gane ba, su ne yanzu suka yi mana designing ɗin wannan hanyar mafi sauƙi wanda za mu tafi tare da lokaci. Muna fatan 'yan uwa sun fahimta. So daga yau, yau ranar shuhada ɗin nan, an daina saida wannan rasitin nan da ake saidawa. Daga yau ba za a ƙara saidawa ba. Duk wanda yake da kuɗin shi ya tura ta account number ɗin da za a ba da. An gane? Sannan idan kuma yana kusa da masu wannan printer, yana iya zuwa su yi mishi. Za mu sa printer za ta yi yawa. An gane?
Za ta yi wa ko ina, duk sako da lungu na Najeriya inda dai 'yan uwa suke, to za mu samar da wanda zai isa gare su idan ba su da kilan POS, ko da yake yanzu a POS ya isa ko ina. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi wanda kuɗin za su shiga cikin lalitar shuhada. Saboda haka da wannan muke yi masu malam da malama addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya da ƙoshin lafiya wanda za su dawo su ci gaba da al'amuran da suka bari. Sannan kuma a madadin Mu'assasatu Shuhada ta harkar Musulunci ƙarƙashin Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, ina ƙara kira ga 'yan uwa su ba mu goyon baya. Idan suka ba mu goyon baya, to insha Allah za a ga ɗan shahidi shine watan abun mai ma zan ce abun nunawa, watan shi zai zama sauran 'yan uwa ma suna abin da a ce, "Kai, da ma babana ya shahada, da babana ya shahada, da yanzu ni ma na ɗauki wannan matsayi." Zuwa gaba za ku ga 'ya'yan shahidai su ne likitoci, su ne injiniyoyi. Mun fara kenan, insha Allah za su rinka zuwa ƙasashen waje da cikin ma Najeriya kamar yadda ake yawwa. Sannan kamar yadda wakilin Ma'assasatul Kafalatul Aitam ya yi magana, watan kamar yadda muka sani da Mu'assasatul Shuhada da Kafalatul Aitam, kamar yadda na faɗa wancan lokaci, ɗan juma ne da ɗan jumai, aiki ɗaya muke yi, abu ɗaya muke wa aiki. Duk lokacin da mu'assasa ɗan kwabo da sisin da ake tarawa na haƙƙin shuhada ya kasa, to su kuma Kafalatul Aitam nan za su kawo nasu gudunmawa. An gane ai. Amma alhamdulillah ana ƙoƙari sosai Mu'assasatu Shuhada. Lokacin da aka kasa, misali a ce gidan wani shahidi babu abinci misali, to mu'assasa tana iya zuwa ta yi ma wani ɗan uwa magana, dan Allah gidan wani kaza ka kai musu taimako. An gane? Kafalatul Aitam kenan. Ita za ta sa shi zai je gidan shahidin, tsakanin su kenan za a yi. Kun ga suna da bambanci, wannan rasiti za ka biya, wannan kuma za a haɗa wanda zai ba da kuma gidan shahidi. An gane ai. Saboda haka duk inda mutum ya taimaka, alhamdulillah. Saboda haka wannan dai shine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.